أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين.
Da 5 ga watan March 2025 ta zo daidai da hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam shekara 1446 ko? Muna watan Ramadana, kwana 25 yau mako? Alhamdulillah. Kuma insha Allahu ranar Alhamis za mu yi hataman mu ma. Jibi kenan ko? Insha Allah ta'ala ya yi sama da yawa. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. To, Bakara dai ta zo ƙarshe. Tafsirin ma ta zo ƙarshe. Watan ma ta zo ƙarshe. Allahu akbar. Allah ya samu dace. Sababin nuzul, asbabun nuzul na wannan aya na amanar rasulu. Qauluhu ta'ala amanar rasulu al-aya. Ruwiya Ahmad wa Muslim wa ghayrihima an Abi Hurairata qala lamma nazalat wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhuhu yuhasibukum bihi Allah. Ishtadda zalika ala sahaba فأتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم جسوا على ركب فقالوا قد أنزل عليك هذه الآية ولا نطيقها. Lokacin da wannan aya ta wa in tubudu ma fi anfusikum aw tuhuhu yuhasibukum bihi la ta sauka, sai sahabbai suka tashi suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka durkusa da gwiwowinsu. Faƙalu suka ce kada anzala alaika hazihi aya ya rasulullahi, wannan aya ta sauka zuwa gare ka, wala nutiquha, mu ba za mu iya ba, wannan abin yayi sauri da yawa, yafi ƙarfin mu ya ma'aikin Allah. Faƙala, sai ma'aikin Allah ya ce yanzu kuna so a turiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini, yanzu kuna so ku faɗa kamar yadda Yahudu da Nasara suka faɗa, su ne ahlul kitabaini min qablikum, a gabaninku, sami'ina wa asaina, su Yahudawan suka ce mun ji mun saba. Wannan kalma ta yi muni. Suka gaya wa Ubangiji haka.
Shine manzo Allah yake tuna musu cewa yanzu kuma kuna so ku zama irinsu. Suka ce sun ji kuma ba za su yi da'a ba, ba za su bi ba. Bal bari dai kulu ku musulmai abokanai na ku ce sami'ina wa ata'ana, mun ji kuma mun yadda. Ku bambanta da Yahudu da Nasara. Amma yin zancen wato abubuwan da yake faruwa, shi mai gidanka ko mahaifinka ko mahaifiyarka, idan kana gani ya ɗaura maka abin da ba za ka iya ba, to ba wai yana so ya cutar da kai ba ne, yana so ya gwada imaninka ne. Shi yasa malamai suke cewa idan jatumarka in ta ce maka ka ɗauko mun masallacin nan a ka kawo mun, to kar ka ce ba za ka iya ba. Ai dama ta san ba za ka iya ba. To maza ka nade gamo, ka nemi fartanya da gatari yadda za ka tona ƙarƙashin, ka fara sara. Ka bayan zancen ko? Daga baya da kanta za ta ce a'a, ai dama na yi ne don in gwada ka, ka yi biyayya, je ka, Allah ya maka albarka. Ka bayan zancen ko? To balle Ubangiji, dama ya san ai abin da za mu iya, ya san abin da ba za mu iya ba. An bayyana ko? To shi ya sa ma'aiki ya ce a'a, bal ku sahabbai na kulu ku ce sami'ina wa ata'ana, mun ji kuma mun yi ta'a. An bayyana zancen ko? Gufranaka, muna neman afuwanka ya Ubangiji. Wa ilaikal masir, makoma fa zuwa gare ka take. Falamma iktaraha, a lokacin da sahabbai suka firicin wannan, suka yi saya akan wannan zancen da manzo Allah ya gaya musu, wazallat biha alsunatuhum, harshen su ta kaskanta suka furta wannan magana, suka anzalallahu fi isriha, take sai Allah ya saukar da amanar rasulu, sai Allah ya saukar da amanar rasulu. Lokacin da suka tabbatar da hakan, sai falamma fa'alu zalika, lokacin da suka aikata haka, nasahallahu, sai Allah ya shafe wancan abin da ya yi musu kunci, wannan abin da ya yi musu nauyi, wanda suka ce ba za su iya ba, har suka zo gaban manzon Allah suka kawo kuka, sai ayan aka shafe ta. Ma'ana wa in tubudu ma fi anfusikum aw tuhuhu yuhasibukum bihi Allah, sai aka shafe wa al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa anzala, sai aka saukar da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai aka saukar da wannan aya ila akhiriha, zuwa ta. Wa ruya Muslim wa gairihi an Ibnu Abbas nawahu, an ruwaito daga Muslim da wasunsu daga Ibnu Abbas kwatankwacin wayan nan hadisi. To a sababin nuzul din akwai wasu ruwawoyi wanda suka bambanta da wannan. Idan ka leka, Imam Qurtubi ya kawo cewa a sababin nuzulun akwai waɗanda kuma aka kawo sabanin haka. An bayan zancen ko? Qawluhu ta'ala amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih. Ruwiya an Hasan wa Mujahid wa Dhahak anna hadhihi aya kanat fi qissatil mi'raj. Wasu wayannan malaman suka ce wannan aya tana cikin kissar mi'raji na manzon Allah. An fahimci zancen? Wa haka za ruwiya fi ba'd riwayat an Ibnu Abbas wa qala ba'duhum jami'u Qur'an nazala bihi Jibrilu alayhi salam. Duk ayoyin Qur'ani Jibrilu ne ya sauko wa manzon Allah su. Ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa hazihi ayat.
Face sai wayannan ayoyin. Ayoyin amana rasulu ba Jibrilu ne ya saukar da su ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji ta ne daga bakin ubangijinsa direct. Shasa kaga gwara a fada da wannan karatun aiko? Yawwa, saboda shi mai sawi bai kawo wannan kisan ba, amma Imam Kurtabi ya ɗauko tushen zancen, ya ce duk wata ayan Alkur'ani tun daga Bakara har zuwa Nasi duk gaba ɗayansu Jibrilu ne ya ɗauko shi daga wajen Ubangiji ya kawo wa manzan Allah, banda wannan ayoyin. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam huwa allazi sami'a. Wannan ayoyin shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ne ya ji wannan ayan daga wajen Ubangijinsa. An fahimci zancen? Da ya tafi mi'iraji. An san mi'iraji aiko? Kaga duk zancen ba a kawo Isra'i bayi. Isra'i shine daga Makka a tashi a tafi Baitul Maqdis. Mi'iraji shine daga Baitul Maqdis a nosa sama har aje aka gamu da Ubangiji. Wa qala ba'dhum, sashi wasu malamai suka ce lam yakun zalika fi qissatil mi'raj. Kai wannan labarin babu ita a kissar mi'raji. Saɓani ba ta cutarwa. Shasa duk yau fitinan da muka tsinci kanmu a wannan duniya tamu, wahabiyawa su suka kawo mana. Saɓani babu abin da zai cutar a ciki. Ka riƙe fahimtar ka, in riƙe fahimtata, sai a zauna lafiya. An ban zancen ko? Kuma abu na addini a kashi 1000 999 akwai saɓani a cikinsa. Kamar zancen ko? Amma bubu bubu mutum ya zo ya yi ta ce nasa shi ne, wa ya gaya maka? Ai maulidin da ake yi ma ba ranar Litinin ne aka haifi manzan Allah ba, ba wa a'a. To ka riƙe nawa, ni na yadda Litinin aka haifi manzan Allah. Ko ba haka ba ne? Saboda haka wannan saɓani ba zai cutar ba. An ce ma ba a watan Rabiul aka haifi manzan Allah ba, to me a cikin naka da mu mun yadda a Litinin, a Rabiul Awwal, a Litinin 12 ga wata aka haifi manzan Allah, mu mun yadda da shi. Kai kuma ka je ka ɗauki sauran sabanin, ko ba ka fahimta ba? To saboda ka wayannan duk abubuwan bai ya cutarwa. An ce ma manzala ba a garin Makka aka haife shi ba, akwai hadisan. To saboda haka abin da raji'in magana, abin duniya mutanen duniya suka tafi akai, mu muka tafi. Amma yanzu zancen ko kaga yanzu an ce wannan ayoyin guda biyu ba Jibrilu ne ya saukarwa manzon Allah ba, manzon Allah ya ji shi ne direct daga wajen Rabbul Izzati da ya yi mi'raji. Wasu ba wasiɗa. Wasu malamai kuma suka ce a'a, wannan kissar bai zama a cikin mi'raji ba. Me dalilinsu? Dalili shine inna lailatul mi'raj kanat bi Makkata. Mi'raji an yi shi ne a Makka, ba a Madina aka yi ba. An bayan ko? Wa hazihi sura, wannan sura ta Suratul Baqara kulluha gaba ɗayanta madaniya ce. Ko ba haka ba ne aka raba kallahu? Madaniya ce gaba ɗayanta. Kaga sun kawo hujjansu. Amma wannan zai hana ne cewa manzon Allah ya ji ta daga lokacin da aka je mi'raji ne? Shi Qur'ani halitta ne? Qur'ani ai tun kafin a aikon manzon Allah ai yana nan Qur'ani. Ko baka fahimci zancen ba? Sai da ya zo ne ai aka fara ɗauko masa. Da ya je mi'raji, in ya ce ya ji wannan ayoyin ba abu mamaki ba ne. Ai ba a lokacin ne ya sauko da shi ya ce kaji, a sai da lokaci ya yi aka ɗauko aka kawo shi a Madina. An fahimci zancen? To saɓani ba ta cutarwa. Amma to sai a dawo kan su wanda suka ce lokacin da ya je mi'iraji ne manzon Allah Ya jiyo ta daga wajen Rabbul Izzati. Fa amma man kala innaha kanat lailatul mi'raj, amma waɗanda suka ce wanda ya ce a daren mi'raji ne ya jiyo wannan ayoyi guda biyu ta amana ta ƙarshen suratul baqara, kala suka ce ya ce lamma sa'idan nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sa'ida mi'raj duk ma'ana guda ɗaya, ma'ana nosawa shi ake cewa sa'ida, ya hau hawa, mi'raj ya nosa zuwa sama. Wa mai fi makanin murtafi'i, a wani bugire wanda yake tudu a ɗage, wa ma'ahu Jibrilu, a tare da shi kuma akwai mala'ika Jibrilu. An bai zancen ko? Hatta jawaza Sidratul Muntaha, hai suka zo suka wuce Sidratul Muntaha. An bai zancen ko? Da suka wuce Sidratul Muntaha, faqala lahu Jibrilu, sai Jibrilu ya ce masa, inni lam ujawizu hazal mawdi'i wa lam yu'mar bil mujawazati ahadun hazal mawdi'i gairuka. An zo gurin ya Rasulullahi, to ni fa na zo iyaka na. An bayyana zancen? Ni na zo iyaka na, na zo boda, kuma ba a umurci wani da ya wuce gurin nan ba. Wannan doka ce daga wajen Allah, kowane halitta nan ne iyakansa. Kun fahimci karatun nan? Jibrilu ɗan rakiya tafiyansa ya kare. Muhammadu Rasulullahi. Ku fahimci karatun? Gairuka in ba kai ba ya Rasulullahi, duk wani mahaluki to nan ne iyakacinsa. An ce in ya zo nan kar ya wuce. Ni ma nan ne iyakaci na, saboda haka na dakata daga nan ya Rasulullahi. Fajawazan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shugaban Muhammadu Rasulullahi sai ya wuce. A wani kaulin ma an ce sai da yayi wa Jibrilun alfarma, baka taba wuce ba to zo kai maka ci alfarkaci na, ita ku irin naku. An bai zancen ko? To a dawo kuma sabon zance da ake yi. An bai zancen ko? Shine a baya muka ce maziyan da takalmin manzon Allah ya samu, dakikai da suke ta kaiwa da kawowa a kai. Yanzu dai gashi nan an ce duk wata halitta nan ne iyakacinsa. Fajawazan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya wuce shi. Lokacin da ya wuce akwai takalmin a kafansa ko babu? Da takalmin yana kafansa. Ko baka fahimta ba? Annabi Adamu a sama ta ɗaya aka wuce shi. Ko ba ku fahimta zancen ba? Annabi Isa da Yahaya a sama ta biyu aka wuce su. A sama ta uku Annabi Yusuf aka wuce shi. A sama ta huɗu aka wuce Annabi Idris alayhi salam. A sama ta biyar aka wuce Annabi Harun. A sama ta shida aka wuce Annabi Musa alayhi salam. A sama ta bakwai Annabi Ibrahimu Khalilullahi a nan aka wuce shi. Dukkan su kaji iyakacinsu ko? Aka je Sidratul Muntaha, aka wuce Sidratul Muntaha, Annabi Jibrilu mai rakiyan shi ma ya ce, ya Rasulallahi inni lam ujawizu hadhal mawdi'i, ni ba zan wuce wannan bugiran ba, walam yu'mar bil mujawazati ahadun hadhal, ba umurci wani ya wuce wannan gurin ba gairuka in ba kai ba ya Rasulallahi. Ya ce to jirani Jibrilu ina zuwa. Kullum ina zo ina a gurin nan ina cewa to manzon Allah dama dan gari ne. To in ba dan gari ba ne ai daga nan inda baka taba zuwa ba, kuma shi ma abokin rakiya ya ce tafiyarsa ya kare, ai Juyawa. Ko bai ji zance ko? Amma da yake shi dama ɗan gari ne, ya ce jira ni ina zuwa. Muhammadu Rasulullahi. To a wannan lokacin takalmin yana kafansa. Takalmin yana kafansa. Da Allah da annabi, inda Allah zai mai da kai a wannan lokacin takalmin, ka wuce matsayin da Jibrilu ma bai je ba. Kuka shiga har fadar Ubangiji da wannan takalmin. Lalla ba za ka yi alfahari a ce kai ne wannan alkalin takalmin ba?
Dole.
Ai za ka yi alfahari a ce kai ne wannan takalmin. Kuma abin da mutanen nan ba su fahimta ba, yanzu dunnan ba nan ba, duk duniya da take kallona, mutum ya zo ya gaya mun babansa takalmi nawa ya mallaka a duniya. Akwai wanda ya yi sai ya fada? To manzon Allah an san takalmin nawa ya mallaka a duniya, saboda takalmin na manzon Allah ne. An rubuta littattafai masu dama akan takalmin manzon Allah. Dala ba dan darajar manzon Allah ba ne ake kiyaye komai nasa. Kuma ba zan ce ba? Sha sa na tambaya kowaye a nan ya gaya mana babansa takalmi nawa ya taba siya. Ba wanda ya sani. Saboda ba ma waye ba zai kiyaye shi, ai ba ma abin kiyayewa ba ne. Amma da yake manzon Allah ake magana, takalmi nawa ya taba mallaka, wallahi an sani guda bakwai ne. Takalmi bakwai ya mallaka. Amma zancen ko rawani an san adadinsa, kalolin an san. Idan fa manzon Allah ya yi ginshike, to sai an rubuta a guri kaza, a ranar kaza ya ginshike. Shi yasa zaka samu wani hadisin yana kishingide, kishingide ma sai an faɗa. In ya kwanta sai an faɗi irin kwanciyansa, in ya tashi sai an faɗi irin tashinsa, in yana tafiya sai an faɗi irin tafiyansa, in ya zauna sai ya an faɗi irin zamansa, in ya shiga banɗaki sai an faɗi irin shigan da ya yi, in ya fita a banɗaki sai an faɗi irin fitan da ya yi, in ya shiga masallaci shine abun koyi. Saboda haka ai dole ka sallama. An fahimta zancen ko? Saboda haka manzon Allah sai ya zarce. Hatta balaga maudi'in lazi sha Allah, hatta ya isa bugiran da Allah ya so ya kai shi, ma'ana fadar Ubangiji. A famina fa ashara ilaihi Jibrilu bi an sallama ala rabbika aw rabbuka. Da aka zo wannan gurin sai Jibrilu ya nuna masa ishara da ya sallama wa Ubangijinsa, ya zo gurin. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, attahiyatu lillah wassalawatu wattayyibat. Qala Allah ta'ala, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. فأراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون لأمتي حظا في الإسلام فقال السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Sai da ya yi sallama sai Ubangiji ya amsa masa, ya ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. La ilaha illallah. Kuma ku ji wannan, bai ce assalamu alaika ya Muhammad ba. Tun da ake bai taba kiransa da sunansa gaya ba, daga bakar hannasi. Yanzu dai ku je abu da ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Shasa duk Qur'ani idan kaji sai dai a ce yayi maka ishi irin wannan sura, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, yasin, taha. Manzon Allah ya kai. An bai zancen ko? Sai manzon Allah kuma son da yake yi wa al'ummansa, shi yasa muke son sa. Wallahi tallahi, a halalar ubangijin bai manta da mu ba, to yaya mu za mu manta da shi? Kai in baka ɗanɗani wannan soyayyan ba, ka bar mu mana don girman Allah, ka bari mu shana, kai kuma ka je kai fama da wanda kake so. Wa kullum wa lailahun, kowa da abin da Allah ya jarrabe shi, kowa da lailansa. Mu manzon Allah shine lailanmu, saboda haka ka bari muna son shi Takalminsa ya fi kowa, takalminsa ya fi ni, ya fi babana, ya fi kowa a duniya. Kai baka yadda ba takalmin manzo Allah bai fi ka ba, bai fi babanka ba, to riƙe naka fahimta. Da Allah ba zauna lafiya ba. Na ce Allah ka bani dan albarkan manzon Allah. Kai baka yadda ba, ba sai ka zauna naka ba, ka bari ni in yi. Lakum dinukum waliya dini. Ka addini akwai sauƙi, amma an zo an rikitar da duniya wallahi tallahi. Shekara 45 a ƙasar nan ana zaune lafiya kalau. Ba wani ɗan iska da zai fito ya ce maka kai ɗan bidi'a ne. Ana zaune kafiya kalau, masallatanmu ɗaya, iyayenmu kansu a haɗai, za a yi suna, za a yi aure, ko ina za ga aje a yi taro lafiya kalau a dawo. Amma yau an raba kan al'umma. A suna taron bidi'a bidi'a ne, a kaza bidi'a ne. Yanzu da Allah da annabi mu dawo zance. Yanzu ba an ce taron suna ma ba bidi'a aka ce ba. To yanzu kaga dai yanzu wannan tafsiri da muke yi bidi'a ce. Wannan bidi'ar ta haifar da bidiyoyi guda biyu. Kun fahimci zancen? Wannan bidi'ar ta haifar da bidiyoyi guda biyu. Wanda a wajensa taron suna ma bidi'a ne. Ko ba haka ba ne? To yanzu in za a buɗe tafsiri za a ce to wane zai buɗe tafsiri, sai a zo a taro. Kaga wannan taron ai shi ya haifar da wannan taron. Ko ba kamar zancen ba? Sannan in za a yi hatama, za a zo a ce to shaiwa ne zai yi hatama, chairman zai zo, gwamna zai zo, senator, za a zo a taru. To su kuma wannan taron guda biyu da wannan ta haifar shi kuma fa. Sha sa dole abin da ana so a zauna lafiya, tun da kai ma akwai bidiyoyin da ka yarda da shi, ka sallama kana yi, to ka bari ma ne wani shi ma ya ɗana. An fahimci zancen ko? To mu dawo. Sai manzon Allah ya ɗaukowa, ya jawo manzon a al'ummansa a wannan halarar ma bai manta da al'ummansa ba, sai ya ce faƙala assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. A halarar wancan bai manta da mu ba. An bayan zancen ko? Faƙala Jibrilu, sai Jibrilu ya ce wa Ahlus samawati kulluhum, da duk mutanen da suke sama, duk halittun da suke sama, duk mala'ikun da suke sama, sai suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala Allah ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amanar rasulu. Kamar zancen ko? Yace amanar rasulu, manzo na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi imani. Alama ana shukuri, a bisa ma'anan godiya, ai saddaka rasul, lalle ko manzona ya gaskata bima unzila ilaihi min rabbihi, da duk abin da aka saukar masa daga wajen ubangijinsa, manzona ya yadda. Akwai zancen ko? Fa arada annabi sallallahu alaihi wasallam an yusharika ummatahu fi karamati wal fadilati. Sai manzo Allah ya nemi yayi ishraki wannan girma da ɗaukakan da Allah ya bashi, ya tabbatar masa da cewa lallai manzonsa ya yadda da abin da aka saukar masa daga gare shi. Sai manzon Allah har yanzu ya nemi ya yi shiyarin din al'ummansa cikin wannan karama da falalan. Sai faƙala, sai manzon Allah ya ce wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Muminai ma ya Ubangiji gaba ɗaya, kaf gaba ɗayansu sun yadda da Allah, sun yadda da mala'iku, sun yadda da littattafai, sun yadda da manzanni gaba ɗaya. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Gaba ɗayansu ba su rabe tsakanin manzanni da annaba ko ƙwaya ɗaya ba su raba ba. Yani ya kuluna, Suna cewa amanna bi jami'in rusuli, mun yadda da dukkanin manzanni, wala nukaffir bi ahadin minhum, ba mu kafircewa ɗaya daga cikinsu ba, wala nufarriqu bainahum, kuma ba mu rarrabe tsakaninsu ba, kama faraktal yahudu wan nasara, kamar yadda nasara da yahudu suka rarrabe tsakanin manzanni, suka yadda da wasu, suka ki yadda da wasu. To mu ba mu yi haka ba. Amma yanzu zancen ko? Fakala lahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya gaya masa, kaifa qabuluhum bi ayin lazi anzaltuha, yaya karbansu a bisa wannan ayan da na saukar musu. Ma'ana wannan yana cikin munajatin da suke yi a miraji kenan fa. Shine sababun nuzul da ainihin Imam Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa. Yanzu wanzu yana daga cikin wannan munajatin da suka yi da Allah a Isra'i, wannan yana ciki. A nan ne aka bashi amanar rasulu. Shine kuna so in fito muku da karatu. An bayan zancen ko? Sai Allah ya tambaye shi, yaya ayan da na saukar musu? Wa huwa qawluhu ta'ala in tubudu ma fi anfusikum aw tuhuhu yuhasibukum bihi Allah. Wannan ayan da na saukar musu, yaya suka ce, me suka ce? Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ba da shaidan mu, ya ce ku qalu sami'ina wa ata'ana. Ya Ubangiji, al'umma na sun ce sun ji, sun yi da'a, sun yadda da wannan maganar naka. Gufranaka, muna neman afuwanka. Rabbana, ya Ubangijinmu, wa ilaikal masiru, ai makoma dukka duk daɗin daɗewa gurin ka za mu dawo ya Ubangiji. Amma zancen yani almarji'u, makoma tana gare ka ya zuwa gare ka ne ya Ubangiji. A ranar tashin alkiyama, ranar da za a tashi kowa, to duk makoma zuwa gare ka ya Ubangiji. Faqala Allah ta'ala inda zalika, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yayin haka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mu ba mu ɗaura wa rai ba face sai yani taqatiha, abin da za ta iya. An bayan zancen ko? Allah bai ɗaura mana abin da ba za mu iya ba. Sai mu gode wa Allah. An bayan zancen ko? Wa yuqalu, ana cewa illa duna taqatiha, face sai koma bayan abin da zai iya. Laha ma kasabat min alkhairi, duk abin da mutum ya aikata na alkhairi to yana tare da shi. Wa alaiha maktasabat, duk abin da ya aikata na sharri to nan ma zuwa ga zai same shi. Duba faɗin larabci, in aka ce laha to tana nufin alkhairi ne. Lamun ɗin in ana kallonta ba sai an faɗi sharri ba, kawai ana nufin aikin alkhairi ne. Lamun ɗin kaɗai ta wakilci alkhairi ne. In aka ce ala to sharri ake nufi. An fahimci zancen ko? Faƙala Jibrilu inda zalika, sai Jibrilu a nan sai ya ce sal ola ya Rasulallah, to an zo wajen fa, maza ka roki duk abin da kake so a yanzu, roka za a baka. Ka fahimci zancen ko? Ka roka za a baka. Fakalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce rabbana la tuwakhizna in nasina aw akhtana. Ya Ubangiji, ya Ubangijinmu, la tuwakhizna, kada ka kama mu, in nasina, in muka manta, in muka yi manta muka aikata wani abu, ko muka manta ba mu yi wani abin da ka umurce mu ba, to kada ka kama mu da haka. Wannan al'umman ne kadai aka yi wa wannan alfarma. Ba ruwan Allah da sauran al'ummomin. Ka manta ka yi, Baka manta ba, wannan duk ya rage naka. Amma mu al'umman manzon Allah, Allah ya dage mana nisyan. An bai zancen ko? Ai ma jahilna, duk abin da muka jahilta, muka manta muka yi, aw akhtana, ko kuma abin da muka yi shi cikin kuskure, ya Ubangiji ka yafe mana, a ɗauke mana kafa. La ilaha illallah wa rasulullah sallallahu. Yani in amilna bin nisyani wal khata'a, idan muka yi aiki cikin mantuwa ko cikin kuskure, to ya Allah kada ka kama mu da shi. Fakala lahu Jibrilu kal utita akhar, ka roki wani kuma, wannan an gama an yi signing. La ilaha illallah. An wuce wannan, an baka. In akwai maza ka kawo kana fada yanzu. Wannan fa duk ana yi fa a miraji kenan. Ka bar zancen ko? Fakala sai ba an samu dama ba. Ka je ka gane da shugaban kasa, shugaban kasa ya baka dama duk abin da kake so ka roka. Ai an gama. Yanke talauci zan yi. Ai daga rana ba za su ake talauci ba. Fakala sai manzo Allah ya ce rabbana wala tahmil alaina isran. Ayyani saqal, Allah kada ka daura mana abu mai nauyi wanda ba za mu iya ɗauka ba. Kama hamaltahu alal ladzina min qablina, kamar yadda ka daurawa waɗanda suka gabace mu, mu da al'umma na, ya rasu ya Ubangiji kar a daura mana wannan. Wa huwa annahu hurrima alaihim tayyibat bi zulmihim. Allah ya haramta musu daɗaɗan abubuwa banu Isra'ila saboda zaluncinsu. A famina? Wa kanu iza aznabu bil laili wajadu zalika maktuban ala babihim. Kai malamu, gode wa Allah. Banu Isra'ila in suka yi zalunci, suka saba wa Ubangiji da daddare. La ilaha illallah. Ka bai zancen? A famina? Idan mutum ya je ya yi laifi da daddare, da safe kawai idan ya aka taso, mutum ya fito daga masallaci da sassafe, gari ya dan wayi hakan nan, yana zuwa sai ce ai wane gashi nan jiya ya yi zina. Kaga ai daga nan kawai sai mutum ya bar gari. Ko kawai zan ba. Kawai mutum da safe an fito za a tafi gona sai ce a wane jiya ya sha giya. Kawai zan ce ko? Banu Isra'ila haka Allah ya yi musu. Idan mutum ya yi luwaɗi da daddare, kawai da safe mutane su fito sai gani wane dan wane ai jiya da daddare ya yi luwaɗi da wane. To yanzu da Allah, yau da jiya da daddare ɗin nan, wa ya san adadin wanda suka yi azana? Kuma wa ya sani? Sai Allah. Yanzu akwai rufin asirin da ya kai wannan? Eh? Duk abin da kake yi Allah ya suturta shi. Kamar zancen ko? Idan mun je lahira ma sai Allah ya suturta shi, ce ka yadda na suturta shi a duniya, yau ma na suturta ka, je ka na gafarta maka.
Allahu akbar.
Haka yake wa wasu bayin. An bayan zancen ko? To wannan kenan ko? Wa kana salawatu alaihim 50, sallolin su 50 ne aka faralta musu. Fa haffafa Allahu an hazihi al-ummati wa hatta anhum ba'da ma furida 50 salati. Amma wannan al'umman da aka ba mu sallah 50 din, da aka zo wajen Annabi Musa alaihi salam ya ce a'a, koma a rage maka. Eh, ba za su iya ba, don al'umma na an ba su sun kasa. Aka zo aka rage biyar. A wani hadisin goma goma ake rabawa dakewa, har aka zo ya rage biyar. Annabi Musa sarkin tausayi ya ce ya Muhammad, Ya kuka ya ce an rage mu yanzu kam ya zama 5, ya ce koma a rage maka. Ba za su iya ba. Ya ce a Annabi Musa shukuran, mun gode, mun gode. Na je wajen Ubangiji na hatta na ji kunya. Akwai kunya ai. Ka je an baka, ka je an baka, wallahi inda zai koma zai sake rage masa. Ya ce har na ji, har na ji, har na ji kunya. Imana addu'a. Ka gane ko? Idan mun dawo mu iya, al'umma na su iya. Shine Shehu Ibrahim yake cewa ashaddu haya'an wa yati liman da'a wa yaghdabu lil maula ila al haqqi yarji'u. Ashaddu haya'an wa yati liman da'a. Ashaddu haya'an. Manzon Allah mai tsananin kunya ne. Ana kwatanta kunyan manzon Allah. Irin budurwai irin na da, idan mijinsu idan ya sa su a ɗaka sai a yi sati 2 3 ba hada fuska da su ba. Ashaddu haya'an wa huwa yati liman da'a. Kuma yana zuwa duk wanda ya gayyace shi, suna, aure, biki, rasuwa, zai tashi je, baya zaɓe ce ai a sai gidan alhaji wani, a shi baya haka. An bai zancen? Amma kar ka ce ka ruɗu da wannan kunya, ka je za ka zo ka takali Ubangiji. A kul ka kiyaye wannan halarar. Ashaddu haya'an wa huwa yati liman da'a wa yaghdabu lil maula. Yana fushi in aka taba Allah. Sha sa mu ma muka gaji wannan. In ka taba manzon Allah wallahi sai ran inda ranmu ya kare. Billahi allazi la ilaha illa ba abuwa. In ka duk wanda zaka taba ka taba. Taba duk wani, amma wannan halarar ba wanda ya isa ya taba. Billahi lazi akwai red carpet, akwai jallayi, mun yi iyaka. Duk siyar mutum in ya shigo wannan halarar wallahi ba za mu raga masa ba. Saboda haka mutum ya kiyaye yadda Allah ya kiyaye mutuncin Allah, to mu ma muna kiyaye mutuncinsa. Shi yasa Allah ma ya kiyaye mutuncinsa. Yanzu inda mutum zai kafirce wa Allah fa za a saurara masa har kwana 3. Amma mutum yana taba mutuncin manzon Allah, ko ya tuba ba za a karɓi tubansa ba. Billahi lazi sai dai in muka aika ka ka je can yawa, amma mu dai mun gama namu. Wannan mutum ya kiyaye, wallahi tallahi jinin mu fansa ga Muhammadu Rasulullah. Shi yasa wannan takalmin da ka raina shi, wanda kana gani bai fi ka ba, bai fi babanka ba, to taba shi ka gani. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in ka taba darajar takalmin manzon Allah ka fita daga musulunci. Wallahi tallahi. To kaza ai daga nan ka san takalmin ya fi karfinka. Duk abin da ya shafi manzon Allah, mutum yana kuskura ya taba wannan abin janibi manzon Allah, to bai ba magana wai yayi laifi ba ne ba. A shi da musulunci sun yi hannu riga. Idan kuma baka yadda baka taba mutuncin takalmin ka gani. Ana magana ai manzon Allah an gama. A girma kan girma. Amma zancen ko? To yanzu idan banu Isra'ila suka aikata zunubi, za su fita bayan gari ne su dinga saran juna, su dinga kashe juna har na tsawon wasu lokuta. Can idan Allah ya dube su sai ce to yanzu ya yafe musu. Wannan shine karɓan tubansu fa. Wani an kashe shi, wani ba hannu, wani ba kafa, wani sara ya kai 70 a jikinsa, wani ba ido, wani ba kunne, wani suka ya kai 70 a jikinsa. Sannan za a ce to su dawo gari su nemi magani, an yafe musu wannan laifin da suka yi. Ana fahimtar zancen? Shi ne zancensa, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Kamar yadda ka daura mutanen da suka ga mu Allah kar ka daura wa al'umma na. Allah ya ce an ɗauke maka. A wani hadisin Allah yana cewa kad fa'altu, na yi maka haka, me kuma ya rage?
A hadisin Abu Huraira, na'am, na amsa muku, me kuma? Amma kai yau al'umman manzon Allah, ka aikata duk abin da ka aikata, ka zo ka buɗe gidanka, a buɗe maka gate ka shiga, ka sauka a motanka, ka je ka yi fakin ka sauka, ka zo a buɗe maka falo da AC da komai ka shiga, ka wuce ɗakinka bedroom, ka kunna AC, ka zo ka kwanta a kan gado, AC yana hura ka, ka ce ya Ubangiji, ni kaskantacce bawanka ne, wannan abin da na yi ka gafarta mun.
Sallallahu alaihi
Ya ce je ka, na gafarta maka.
Allahu akbar.
Amma su banu Isra'ila sai sun je sun yi ta tsaran juna. Kai ba ma wannan ba, mutum ɗaya zai yi zina a banu Isra'ila sai a hallaka alkarya gaba ɗaya. Allah ya ce ya Rasulullahi, banda al'umma na, ka bari duk abin da suka yi a haɗu a can. Can ɗin kuma ai yana da akwai abin zan ko? Wato wannan maganan da ya yi ban fahimce shi ba sai da na ga wata hadisi cewa wannan ashe hikima ce. La ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da ya ce ya Ubangiji ka saurara wa al'umma na, kar ka halaka, an hallaka su. Allah ya ce, manzala ya ce ya Ubangiji kar ka yi wa al'umma na haka, a bari a karasa lahira. Sai na ce to mecece hikimar? Da na ga hikimar, manzo Allah yana cewa li kulli nabi'in da'awatul mustajabu. Kowane annabi Allah ya bashi addu'a karbabbiya guda ɗaya. An fahimci zancen? Kuma duk addu'an da Allah ya ba su din a nan duniya suka yi addu'an suka jefar da shi. Duk sun yi addu'an nasu ya kare a nan duniya. Rabbi la tazar alal ardi min al-kafirina dayyaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Duk sun yi addu'a kuma mugunyan addu'a suka yi wa al'ummansu. Shugaba Muhammadu Rasulullahi ya ce a'a ya Ubangiji, ni addu'an nawa, ya manzala ya ce ni na tanada shi na ajiye shi sai rana gobe kiyama. Saboda ya san alfarman da yanzu ya nema aka yi masa, cewa duk al'ummansa kar a halaka su saboda sun yi zunubi, sun yi kaba'ira, a jinkirta musu zuwa lahira. To yanzu an jinkirta an tafi lahira, ko ba haka ba? Ana zuwa, to yanzu ina alu kaba'ir, wanda suka yi zinace-zinace, wanda suka yi kaza da kaza, wanda suka yi fasikanci, duk ina suke? An tara su, to maza a kai su wuta. Manzala zai ce a ya Rasulullahi, ya Ubangiji, ina neman a bani belin dusu. Ana magana gaba zan ko?
Na'am.
A wayannan ai masu kaba'irori ne, za su je sai sun ɗanɗana su dace, eh ya Ubangiji, ina neman a yi min alfarma a bani belin ɗinsu. Ka san dai ko a nan Nigeria in ka je karɓan beli, ko ba haka ba, girman laifinka za a ce kana da gida a Sokoro, kana da gida a Maitama, kana da biliyan, ko ba shi ba ne? Wani kuma za a ce to kana da 100,000 ko 50, ko ba haka ba ne? In ba haka ba mutum to eh ni ina da shi ya Ubangiji. To me kake da shi? Abinda ina da shi shine addu'an da ka bai wa kowane annabi karbabbiya, ni nawa ban yi ta ba ya Ubangiji, na ajiye shi ne saboda rana irin ta yau. To wayan nan masu kaba'irorin ya Ubangiji a bani belin dasu. La ilaha illallah.
Samu daga cikinsu.
To yanzu da Allah wanda yake maka irin wannan tanadi, wannan mutum ka ce iyayensa ma ba za su shiga aljanna ba, kasan an yi sinannen malami a gurin nan. Wannan mutum ya yi wa duniya bajinta irin wannan, ka ce wai ba za a nemi alfarmansa ba. Kai, ni kam ni ina roƙonsu da za su taimaka su bar wannan addini na manzan Allah, su je su kama wani, wallahi da mun yi farin ciki. Ku bar mana kayanmu.
E dama namu ne ai. Ku bar mana dan girman Allah, ku daina ci masa mutunci, ku daina toya masa daraja. Ku je ku nemi wani addini. Ai akwai addinai da yawa, akwai Buda, akwai kaza, akwai Taimiyya, suna nan da yawa. Mu ku bar mana manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum abin da ake kaiwa da kawa bai kai ba, bai isa ba, bai san gaibu ba. Ah, to yanzu dala wanda ya ga Allah da idonsa kace bai ga, to wani gaibu ya rage?
Babu.
Dala in dai akwai aikin hankali. Kuma ba mu muka faɗa ba, balle ka ce kirkira muka yi. Ibnu Abbas ya tabbatar cewa manzon Allah ya ga Allah. Kaga ba mu muka faɗa ba. Kuma haka ba, Nana Aisha da ta ce a'a manzon Allah bai gani ba. To ba an samu saɓani ba, to mu mun ɗauki na Ibnu Abbas. Kuma haka ba, mu mun yadda ya ga Allah. To dakata, har yanzu ya ga wuta, ya ga aljanna. Kai baka ga wuta ba, babanka bai ga wuta ba. Shi ya ga aljanna, kai baka ga wuta ba, baka ga aljanna ba, babanka bai ga aljanna ba. Kaga ai shi ya san gaibu. Yanzu ai dukkanmu nan wuta a wajenmu gaibu ne, aljanna a wajenmu gaibu ne, tashin alkiyama a wajenmu gaibu ne. Amma duk gaya min abin da annabi bai gani ba a cikinsu.
Babu.
Ko jiya mun yi karatu a nan, akwai lokacin da aka fusatar da manzo Allah. Manzo Allah ya ce ku tambaye ni duk abin da kuke so. A zaman nan nawa a Madina, ya ce a yanzu a yadda nake zaune ina ganin wuta, ina ganin aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba mu ji ba mu karanta shi ba. Saboda wani ya tabbatar sai ya ce to tun da ka faɗi haka, ya ce to babansa ya mutu, yanzu babansa a ina yake? Ya ce babansa yana wuta. Dala to kai ka zo ka gaya mana ubanka ina yake yanzu. Eh, gaya mana. Babansa ne ya mutu yanzu. To manzo Allah ne kace bai san gaibu, ya ce to gashi ya tabbatar wa wannan mutumin babansa a wuta yake. Wannan gaibu ne ko ba gaibu ba? Wani ya tashi ya tambaye shi ya ce man abi, waye babana? Kaji ba? To nan silili. Sai manzo Allah ya ce masa wane ne babanka? Wannan da kake iddi'ai da shi ba babanka ba ne. Ya ce shi shege ne. Lokaci ko? Wai to bari mu gurguje. An fahimci karatun? To wayannan duka yanzu mu al'umman manzon Allah an ɗage mana saboda addu'an da manzon Allah ya yi a miraji a gaban Ubangiji.
Sallallahu alaihi wasallam.
An bayan zancen ko? Da ya ce rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Yanzu wannan shi ma an ɗaga mana. Summa qala rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Kar ka ɗaura mana abin da ba za mu iya ba. Tas'uluna min al'amali ma la natiqu wa tu'azzibuna. A ɗaura mana abin da na ibada ba za mu iya ba, kuma a zo a azabtar da mu. Allah ka ɗauke mana haka. Ma tashaqqu alaina, abin da zai sananta mana. Li'annahum law amaru bi 50 salatu lakanu yutiquna zalika walakinna hu yashqu alaihim. Yanzu da an bar mu da sallah lokaci 50 ɗin nan, ai za mu yi ta, amma dai kaga zai ba mu wahala aiko. Yanzu ma din ya kake gani biyar din kana tan abubuwa, hayya har azhar yayi, ka ci lokaci malam, azhar yayi. To yanzu inda 50 din ne ka je gida baka ajiye cire takalmi sai wani ladan sai ce maka hayya la sala. Ko ba ka gane ko? Ka zo kasuwa ki da sai ce maka hayya la sala. Kana cin abinci to sallah 50 wasa ne? Ka bayan zancen ko? To wala yutiquna wa'fu anna min zalika kullihi واغفر لنا وتجاوز عنا. ويقال واعف عنا من المسك واغفر لنا من الخزب وارحمنا من القزب، لأن الأمم الماضية بعضهم أصابه المسح وبعضهم أصابهم الخزب وبعضهم ثم قال أنت مولانا يعني ولينا وحافظنا فانصرنا على القوم الكافرين.
An bayan zancen ko? To sai Imamu Qurtubi ya ce wannan yana ɗaya daga cikin sababin nuzul na wannan ayata amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. An bayan zancen? Yace amma har yanzu wakila wasu suka ce sababin nuzuliha al'ayata allati qablaha wakiya, sababin nuzul nashi ayan da ta zo kafin amanar rasulu, kamar yadda Imamu Sawi ya kawo, ya ce to sababin nuzul nashi wasu suka ce ba wannan ba ne, wannan ne. Lokacin da lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubudu ma fi anfusikum aw tuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfir liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Ta sauka a surar ta sauka fa innahu lamma nazala khaza ala annabi sallallahu alaihi wasallam, a yayin da wannan ayan ta sauka akan annabi, aka saukarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ishtadda zalika ala ashabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin sai ya sananta wa sahabban manzon Allah. Fa atau rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka tashi suka zo wajen manzon Allah. Summa barraku ala rakbin, sai suka zo suka durkusa akan gwiwoyinsu. Duk wanda bai yadda ana durkusa a gaida iyaye ba, to bai san sunnan manzon Allah ba. Amma zan can ko? Faqalu, suka ce ai rasulullahi, ma'aikin Allah, kullifna min al-a'mali ma nudiku, an kallafa mana daga cikin ayyuka wanda za mu yi ya mu yi as-salatu, muna an kallafa mana a ce mu yi sallah muna yi, an ce mu yi azumi muna yi, an ce mu yi jihadi muna yi, an ce mu fitar da zakka muna yi, amma yanzu akwai ayan da Allah ya saukar maka wala nudiku fa, ba za mu iya ta ba. A ce abinda wasi-wasin zuciyarmu shi ma za a zabta mu, ai ba za mu iya controlling din zuciyarmu ba. Ko kai kana yi? Yawa, abinda yanzu nan zaka ji zuciyarka ta raya maka, kai ma baka sai from nowhere ta zo ta shiga, kawai ka ji kana aikata sago ne, a kana so wani mutumin ne yanzu da zaka samu ka kashe shi, ko baka fahimta ba da yadda zaka samu wani na da ka toshe masa hanyar samunsa. Wannan zuciya ai tana rayawa ko? To shine Allah ya ce sai ya kama mu da wannan din. Shine sai abun yayi mata nauyi, suka zo suka faɗi haka, suka ce wannan abun yayi sanani ya Rasulullahi. Suka zo kalar su sallam, a turiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini, yanzu kuna so ku faɗi abinda Yahudu da Nasara suka faɗa min qablikum, a gabaninku, sami'ina wa asaina, sun ji kuma sun saba. Bal ku kam al'umma na kulu ku ce sami'ina, kun ji, wa atana, mun yi biyayya, gufranaka, abuwarka muke neman, rabbana ya ubangijinmu, wa ilaikal masiru, zuwa gare ka makoma take. Faqalu samina wa atana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Falamma iktaraha qaumun, a yayin da jama'a suka tabbatar da wannan, zallat biha alsunatuhum, harshen su ta kaskanta ga Ubangiji. Fa anzalallahu fi isriha, sai Allah ya saukar a take a wannan lokacin amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih, zuwa ƙarshe. Allahumma salli ala Muhammadin shabban zakiya. Allahumma salli ala Muhammadin.